Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiyya Muhammad wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin zuciyar shi ya furta zan yi maganin ki idan ma da biyu kike yi don ki ƙuntata min mu zuba. Bai ce mata komai ba ya fice abin shi. Tsaki ta ja ta ci gaba da kallo. Alamar taɓa ƙofa ya sa ta maida hankalinta wurin domin ta ga wa zai shigo. Anty Asma'u, Anty Sumayya sai Anty Zali. Tare da juna suka shigo. Bayan Anty Asma'u da ke kallonta da mamaki, sauran falon suke ƙarewa kallo fuska ɗauke da ƙyashi irin dukiyar da aka narka wa gidan. A guje ta rungume Anty Asma'u, oyoyo antina shi ne jiya kuka tafi aka bar ni ni ɗaya. Na yi fushi. Ta kwaɓe fuska. Dariya ta saka shi kenan don an kawo ki gidan aure sai a zauna da ke. Ko yanzun dalili ya kawo ni domin wayar mijinki ne ya tashe mu daga bacci. Taso mu haura sama mu yi magana. Ina kwana? Ta gaishe da su Zali. Lafiya matar mai kuɗi sai a kawo mana abin taɓawa ko? Cewar Sumayya. Bismillah akwai abinci a nan saman tebur ko a kawo nan. Ina ruwan 'yan yunwa. Kin ga har ta fara mana gori tana magana irin a dole ita Hajiyar nan. Wai bismillah ga abinci saman tebur. Sumayya ta ce ba ta da yanda za ta yi da mu ya zama dole mu lakici arziki. Tana magana tana nufar tebur ɗin. Anty Asma'u ta ce Allah ya kyauta ku dai ba kwa son zaman lafiya wallahi. Yanzu mene ne laifinta? Mu je ko ina da abin yi don Allah. Babban ledar da ta shigo da shi Huda ta riƙe suka haura sama. Sai da Zali ta daidaici sun haye ita ma ta nufi tebur lokacin Sumayya ta yi nisa. Sai tura farfesun kifi take yi. Ɗakin shi suka fara shiga an gyara shi tsaf kamar ba a yi komi a sama a daren jiya ba. Wannan ledar mene ne a saman tebur? Ai mantawa na yi jiya da dare ya shigo da shi wai abinci ne. Ɗauke mu je ɗakin can suka nufi ɗakin da yake mallakinta. Zauna Huda, magana za mu yi a matsayina na uwa a gare ki, wacce ya zama dole in faɗa miki gaskiya domin mu gudu tare mu tsira tare. Wasu tambayoyi zan miki ki faɗa min gaskiya don Allah babu kunya a tsakaninmu. To antinmu. Tsakaninki da Allah jiya wani abu ya shiga tsakaninki da shi? Cike da jin kunya ta amsa da kai. Bayan an gama ya yanayin shi ya koma? Jim ta yi na ɗan lokaci, ban sani ba antinmu, kawai dai ya juya baya ne har aka kira sallah. Ya wuce masallaci ni ma na dawo ɗakina na yi wanka na yi sallah. Sai da na gaishe shi bai amsa ba har ya fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba abin da take tunani ba ne. Huda, tunda kika dawo gida bayan kin bar gidana akwai wani abu da mamanki ta baki na sha ci ko tsarki? A'a, domin ko abinci da ƙyar nake iya ci. Amma dai matar yaya ta yi wauta sosai. Ba a barin yaro haka bare ke da ƙaddara ta ritsa da ke. Kawai an ɗauko ki an kawo cikin manyan mata babu makaman yaƙi. Ai zan same ta ita ma maman naku. Buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni, bayani zan miki akan aure da abin da ya ƙunsa. Ba na son ki fara fuskantar takaicin namiji tun da ƙuruciyarki. Wannan mutumin da kike gani gogaggen ɗan duniya ne idan ba ki sani ba ki sani. Aminiyata ya aura suka rabu sannan ya aure ki. Idan kika ganta sai kin raina kanki domin ta fi ki kyau, wayewa, ilimi, gogewa, gayu da sanin kan namiji. Amma daga ƙarshe ai koro ta yi saboda tana yawan fita aikin asibiti. Aure da kike gani kacokan shi ibada ce, yadda kika san kina sallah da azumi sun zama wajibi a gare ki. Haka ibadar aure umarni ne Allah ya yi wa bayinsa a yi aure domin raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Maganar ba kya son shi yanzu ba ta taso ba tunda an riga an ɗaura. Tunda an riga an ɗaura maki aure dole ne ki yi biyayya ga Allah da ma'aiki kuma ki yi biyayya ga mijinki domin aljannarki na ƙasan ƙafan shi. Sai ya ɗaga za ki shiga ko ba kya son shiga aljanna? Ina so antinmu. Yauwa yarinyar kirki. Duk wata mace da kika gani zaune gidan mijinta shiru, haƙuri take yi babu abin da za ka samu a sauƙaƙe sai ka yi haƙuri. Ka kai zuciya nesa, gidan nan ba ki da kamar mijinki. Zaman shi kike yi babu ruwanki da shiga sabgar da bata shafi. Iyakarki da kowa girmamawa, ana nesa-nesa da juna kowa na shiyyar shi, ban da yawan shige musu. Aure ya kawo ki su ma shi suke yi, kuma aure bai fi aure ba. Mijinki bai faɗa min takamaiman dalilin da ya sa ya kira ba, kawai cewa ya yi da ni a wayar miki da kai domin ba ki san me aure ya ƙunsa ba.
Bari in baki misali, kin ga mahaifiyarki ita ce ta ɗauki cikinki tun daga wata 1 har 9. Ta yi wahalar naƙuda har Allah ya sauke ta lafiya, ita ce ta shayar da ke duk wani wahala har kika kai zuwa yanzu aka miki aure. Don Allah kina da kamar ta a duniya? Ban da ita. Yawwa, sai aka dawo aka ce mijin nan naki da kuka haɗu wata 1 da ya wuce aka maki aure, aljannarki na ƙarƙashin ƙafar shi. Ki duba girma da daraja irin na miji. Ba a ce yana ƙafar mamanki da ta yi wahala da ke ba, sai wannan mijin da kike faɗin ba kya so. Wannan ya zama babban darasi a gare ki da mu baki ɗaya. Huda, kin yi babban kuskure, mijinki ya fita gida da ɓacin rai, babu magana mai daɗi, babu kwalliya haka kamar wacce ba ta da gata. Yanzun dai wace ce ta gyara gidan nan da girki? Domin na san ba wani abu da kika iya. Antinmu, ko da na tashi na samu masu aiki suna yi har sama ta hau, ina ga yana ciki, shi ya sa ba ta gyara ba. Amma zan danna intercom ta shigo a gyara. Rufe min baki don Allah. Babu shakka masu iya magana sukan ce ɗan talaka bai iya samun wuri ba. Saboda Allah kina kwance baccin asara har ƙattun banza sun maki girki kina jira a hauro a gyara ɗakin mijinki? Kunnenta ta kama da kyau, kada ki sake komawa bacci bayan sallar asuba. Saman nan kaf ke ce da alhakin gyara shi. Wanke toilet musamman ɗakin mijinki. Idan ya cire kaya ki adana, boxer da singlet ki wanke. Mijinki mutum ne mai tsafta da son ƙamshi na ga alama, amma kin zama sakara kina ƙaramar yarinya da ke. Lalacin da baki yi a gidanku ba za ki tsara a gidan miji. Wanka uku a rana, kowanne da irin shigar da za ki sauya mai ɗaukar hankali. Komi an zuba cikin lefen nan, idan ma baki gani ba oya janyo su a buɗe. Set ɗin kayan da aka ɗinke suka sauke aka buɗe. Kaya masu kyau da an kashe kuɗi sosai wurin ɗinkin su, daga gani kuma za su yi mata cif kamar an gwada. Wata rantsatstsiyar lesi ta ciro mata ɗinkin riga da siket mai kyau, su za ki saka yanzun kafin ya dawo. Shiga ruwan ɗumi maza za ki tara ki gasa jiki da kyau musamman ƙasanki, sannan ki fito ki same ni. Tana shiga ita kuma ta buɗe closet ɗin ɗakin tana shirya mata kayan sawan, kowanne da wurin shi, laces gefe ɗaya, shadda, atamfa da material. Banda English wears, underwears, hijab da veil komi a gefensu. Ta jima a ciki kafin ta fito, lokacin Anty Asma'u ta gama komi da kanta. Ba ta son kiransu kada su kwashe mata kaya. Cikin body lotion ɗin ta zaɓa mata mai kyau wanda zai dace da fatarta. Daga yau shi za ki rinƙa shafawa safe da dare. Ga turarurruka da madarar turare su madara a jiki za ki shafa bayan kunne, wuya da tsintsiyar hannu. Yadda aka mata bayani haka ta shafa. Bayan ta tsane jikinta sosai. Fura mai soso babba ta ware mata saboda ba ta da wani abin kirki. Sawa ta yi da underwear sannan ta saka kayan wanda siket ɗin ya kama ta tsam. Ƙugunta sun fito barakallah. Rigar ma ta zauna. Turarurruka kusan kala 10 ta feshe ta da su. Sannan ta ce yi kwalliyar fuska. Tsoro ta yi saboda ba ta iya wani shafe-shafe ba. A sauƙaƙe ta nuna mata yadda za ta shafa hoda, jagira, jan-baki, sai mascara da eyeliner saboda tana da kyawunta. Ba sai ta cika fuska da mugun kwalliya ba. Ledar da ta zo da shi ta janyo babbar jakarta ta fito da shi. Wannan da kike gani tsumin ɓaure ne mai kyau na amso maki, inda ake haɗa min kaya, ya zama ruwan shanki yinin yau har ya ƙare. Wani bokiti mai girma, wannan gumba ce ta kwakwa da dabino zalla. Za ki ɗiba kaɗan ki dama da madara, ga madara na zo da shi. Wani kwalba ta fitar, wannan kitson ayu ne da man damo ake haɗa su guri ɗaya. Bayan sallar isha'i za ki dangwala da auduga ki yi amfani da shi, aƙalla ya yi awa 1 sannan ki cire. Wannan man zaitun ne, sai ki dangwala ki shafa. Wasu kwalabe masu kyau ta fitar, wannan shu'umar humra kenan. Yana janyo hankalin maigida wurinki idan har ya ji ƙamshinki kowane lokaci. Ki fara da su, idan na yi magana da mamanki za a haɗa wasu, ki rinƙa amfani da su. Abu na gaba, kula da girkin maigida, ko da na san ba ki iya girke-girke na zamani irin nasu ba, amma cikin hikima ki rinƙa shiga kicin tare da su kina ganin abin da har ki gane, sai kina amsar na mijinki, komi ki yi da kanki. Don Allah Huda ki sauke kai ku zauna lafiya da mijinki, ban da baƙar magana ko saurin fushi. Komi ya miki ki yi haƙuri, a hankali zai gano rashin dacewar abin da yake yi. Insha Allahu antinmu zan gyara yadda kika ce, zan kula sosai. Yawwa, don Allah ki tsare shan abubuwan nan. Yanzun ba na so a fara a gaban su Zali ne, surutunsu ya yi yawa. A yanzun zan ja su mu wuce, ba na so ko mijinki ya san mun zo ko? To kin gaisa da mutanen gidan yau?
A'a, ban fita ba, kuma babu wanda ya zo sai masu aiki. Babban mayafi ta ciro mata kalar kayanta, zo mu shiga wurin uwar gida ku gaishe ta shikenan. Ba za ki sake bin su ba, duk wacce ta zo ki amshe ta sosai banda dogon hira, kada ki duba shekarunki. Yaran mijinki yaranki ne, kin gane. Shawarwari take ƙara ba ta suna saukowa lokacin 'yan uwa sun gama cin abinci. Suna kallo sun hakince saman kujera. Ƙamshin Huda ya dawo da hankalinsu wurin, suka tsira mata idanu kamar ba su taɓa ganin ta ba. Kyau na musamman ta yi. Ga gwalagwalai da ta sanya a jikinta sun cika mata wuya da hannu. Abin sai wanda ya gani. Anty, fita za ku yi ne? Ka ji Sumayya da wata magana, mace sai za ta fita take kwalliya? Hmm, lallai wani abun sai kuɗi, cewar Zali. Zubaida ta shigo har ƙasa ta gaishe su da Turanci sannan ta tambayi abin da za a girka. Domin ƙarfe 12 na rana ta yi, cewa ta yi ta jira ta tare za su shiga kicin ɗin. Amma ta kwashe kayan da aka gama da su a gyara wurin. Sakin baki kowaccensu ta yi tana kallon yadda Huda ke zuba mulki tana ba da umarni. Da hanzari ta nufi tebur ɗin domin kwashe kayan da aka gama da su. Ya kamata mu tafi haka nan ko? Ba su da bakin magana suka tashi zuciya cike da hassada. Ƙofa ta buɗe suka fita. Ga makulli, jira ni a mota za mu gaisa da abokan zamanta. A'a anty, mu tafi tare a san tana da dangi. A hankali take takawa riƙe da hannun Anty Asma'u har shiyyar Hajiya Babba. Ƙofar ta ba da alama ta cika za a shigo, duka suka mayar da hankalinsu wurin ƙofar. Da sallama suka shiga falon wanda ya sha gyara har ya gaji sai tashin ƙamshi. Mata ne uku reras, kowacce ta sha kwalliya na ban mamaki, daga gani magana suke aka katse su. Wuri suka samu suka zauna har Huda saman kujera domin saya mata girma kamar sauran matan. Anty Asma'u ta fara gaishe su, kowacce ta amsa a sake banda mutum ɗaya wacce ta fi su yarinta. Mun kawo ta ne ku gaisa. Allah sarki amarya, ya baƙunta? Alhamdulillah, ta amsa a taƙaice. Ɗago fuskarki, waɗannan duka abokan zamanki ne kamar yadda kika ji ana kira na Hajiya Babba. Ni ce uwar gida, sai Hajiya Maryam ga ta nan, sai Anty Amarya Fatima, yanzu dai kam ke ce Anty Amarya, ita yanzu ta koma uwar gidanki. Hajiya Maryam wacce aka kira Anty Amarya ɗaure fuska ta yi sosai domin yadda ake faɗa ƙaramar yarinya ba ta da wayo ba ta san ki ba. Sun ga saɓanin haka. Wannan irin kyau da kwalliya tun ba a yi nisa ba, ina haka ta kwana biyu. Dama maganar da suke shi ne suka taso wurin Hajiya Babba su faɗa mata ba a ɗauke su a bakin komai ba, an kawo amarya ba a kai ta wurinsu ta gaishe su ba. Gari ya waye har rana ta fito miji bai leƙo su ba, haka amarya ba ta fito ba. Kallon kallo aka shiga yi tana yaba kyawunsu da iya kwalliyarsu. Su ma ba laifi kishi ya rufe su domin ba haka suka zata ba. Ƙarin takaici yadda suka ga an riƙo hannunta tana tafiya a hankali kamar mara lafiya, ya nuna musu jiya komai ya wakana kenan. Anty Asma'u ta katse shirin, don Allah a rinƙa haƙuri da ita, yarinya ce sai ana ɗaura ta a kan hanya. Dariya Hajiya Babba ta yi, kada ku damu, muna da kamar ta domin 'yan matana biyu suna gidan miji, sai namiji ɗaya yana karatu a Sudan. Hajiya Maryam na da maza biyu sun fita makaranta, sai ƙaramin yaron Anty Amarya shi ne ke SS2, yanzun ina ga ya girmi amarya ma. Allah sarki, mun gode za mu koma. Mu ne da godiya, Allah ya ba mu haƙuri. Hannunta Asma'u ta riƙe, su Zali na kallon ikon Allah domin ƙauyawa suka koma a wurin ganin duniya da yadda ake sarrafa ta a wurin matan Alhaji. Suna isa wurin mota ta kamo kunnenta. Idan kin shiga ki ba da umarni a girka tuwon shinkafa miyar dage mai kyau. Na san ba za ku rasa naman koki ba, a haɗa a ciki. Kajin nan da baki ci jiya ba a sake gasa shi da kayan lambu, ki shirya da kanki a sama. Kada ki sake bari mijinki ya ci abinci a ƙasa saboda masu aiki na giftawa. Ko idan kin samu baƙi. Sama ya zama daga ke sai mijinki, duk wanda zai zo iyakarki da shi. Akwai ɗakuna da kuma toilet a ciki. Zuwa anjima ki canza shiga zuwa atamfa ko shadda. Da dare kuma ƙananan kaya za ki saka ko? I, ta faɗa, idan kina son kitso ki min magana a waya zan turo a yi miki. Don Allah ki kiyaye, ko mene ne ya shige miki duhu ki kira ni. Haɗa ɗan guntun hawayenta tana tsaye suka fice daga gate na farko sannan ta koma, har lokacin Zubaida na tsaye tana jiran ta. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.